Sosai kuwa.
Wani kira za ki wa ga iyaye mata waɗanda suke barin 'ya'yansu sukan tafi talla ko kuma gararamba a kan titi, ba makaranta, ba na addini, babu na boko, sai kaga an ɗora musu talla da bai taka kara ya karya ba? To irin wannan yakan kawo lalacewar ɗabi'ar 'yan mata. A matsayin ki na uwa, na kaka na 'yan mata, wace irin kira za ki wa iyayenmu mata?
Ni a kullum, a kullum nasiha na wa mata 'yan uwana, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Kamar yadda na faɗa, abun da haƙuri bai baka ba, tashi hankali ba zai baka ba.
Gaskiya.
Na farko, a sa yara mata ilimi, a ba su ilimi. An ce mana idan an ilmantar da mace ɗaya, an ilmantar da al'umma.
Ƙwarai.
Haka ne, mace ɗaya in ta yi ilimi, al'umma za su samu wannan ilimi. Tallan nan ba ta da amfani. Dole ne ya kawo mutane suke sa 'ya'yansu tallan nan. Suna ganin idan ba su sa su ba, ba su da abun da, amma ba a hana ba sana'a, ba a hana ba. A cikin gidanka za ka yi sana'a, ba sai ka ɗora wa yarinya ta tafi talla ba. Amma ni kirana lalle lalle kirana na fi son su sa 'ya'ya mata makaranta. Ba laifin mu mata ba ne suke muke ɗora talla, saboda mazan suna ganin kamar babu amfanin ilimin mace. Wai kuwa amfanin shi shine da yawa. Don saboda idan ka ba mace ɗaya ilimi, to ka ba al'umma.
Ka ba al'umma.
Don mace ita ce da gida, ita ne da 'ya'ya, ita ne da tarbiyya. Namiji garin Allah ya waye ya fita nema, ita kuma ita ce a gida. To a rashin nesa suke sa su waɗannan tallace-tallace. Amma idan ka yi haƙuri, ko a gidanka ka yi wannan sana'a, a gidanka za a yi sallama a saye ta. So da Allah ina kiran mata mu hana 'ya'yanmu tallan nan, mu sa su makaranta. Abin da Allah ya tsaga da rabonka a ciki, da ka same ta, ba lalle ta hanyar talla ba. Sana'an hannu in ka iya ta a cikin gidanka, Allah zai sa maka albarka, sai ka ga ka amfana, 'ya'yanka sun amfana. Su sa 'ya'ya makaranta shine kira na da farko da zan yi.
A ranki ya daɗe, daga ƙarshe ko in ce na kusa da ƙarshe, akwai wani ƙuduri da yake gaban majalisar tarayya na batun ƙarin jihohi, wanda daga ciki akwai Sabana da ake ta ƙoƙarin ganin cewa an samar da ita.
To ko daga ƙarshe?
A matsayin ki na basarakiya, ya kike ganin irin wannan yunƙuri da 'yan majalisa suka yi ƙarƙashin wannan gwamnati ta Tinubu?
A wallahi muna farin ciki ƙwarai. Muna roƙon Ubangijin Allah kuma ya tabbatar mana da wannan samun jihar.
Amin.
Idan aka samu jihar nan, ƙaruwa ne, ba raguwa ba ne. Especially yanayin da ake ciki yanzu, tafiya ma za ka yi shi kana cikin ɗarɗar.
Taraddadi.
Don saboda baka san me za ka tarar a hanya ba. Amma idan aka ƙara mana wannan jihar, kaga wasu abubuwan da kake zuwa za ka je ka neme shi a headquarter ɗin ya zo kusa da kai, ba za ka samu. So ina roƙon 'yan majalisar tarayya da na ƙasa baki ɗaya su sa mana ƙwazo a wannan neman. Dai muna nema a hannunsu, muna nema a hannun shugaban ƙasa, muna nema kuma a hannunsu, muna nema kuma a gurin Ubangiji Ta'ala. Mu roƙuwar mu muna roƙo a gurin su sa mana himma mu samu wannan samun jiha ɗin.
To ko ita Magira tana da kira ga al'ummar masarautar Biu?
Kiran da zan ma 'yan uwana masarautar Biu gabaki ɗaya, a ci gaba da zaman lafiya, a ci gaba da yin addu'a. Allah mai ansan addu'a ne. Idan muka roƙe shi, ya ce a roƙe shi zai biya mana bukatunmu. Mu roƙa mu samu zaman lafiya. Dama alhamdulillahi akwai ta, amma mu ci gaba da neman addu'a din. Ina roƙon su kuma wannan damuna da za ta zo, kowa ya sa himma mu yi noma saboda samun abinci. Mu yi noma don saboda maƙwabtanmu da wasu aje su ma su samu abinci a gurinmu. Muna roƙo kuma har yanzu kar su gaji. Tun ba kamar mai martaba ba, kar ya gaji, ya ci gaba tara mana, ya ci gaba da roƙon malamanmu suna mana addu'a. Muna godiya kuma ga gwamnanmu Professor Babagana Umara Zulum, yana ƙoƙari don samun zaman lafiya, yana mana ƙoƙari a tura a yi addu'o'i ko'ina a ƙasa. So muna musu godiya ƙwarai da gaske. Masarautar Biu kuma ina mana godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya ƙara mana ɗaukaka, ya ƙara mu zaman lafiya.
To muna godiya.